Barkanku da zuwa tashar Dawayya Movies. Subscribing ɗinku zai taimaka mana. Mun gode.
Jakar mata sirrinsu ce, jakar mata sirrinsu ce, jakar mata sirrinsu ce. Shiri ne mai ƙayatar da duka al'umma, mata ku yi dandazo ku tattaho ga dama. Shiri ne da Rukayya Dawayya ta yi himma, domin mata mu san jakar mu ma sirrin mu ce. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata, jakar mata sirrinsu ce. Yar uwa taho ki zo ki bayani akan sirrin jakar ki babu ruɗani. Dan na san akwai labari ina da yaƙini. Ai mun san dukan jaka ta mata sirri ce. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata, jakar mata sirrinsu ce. Shiri ne da za ya wayar da kanmu don mu san abubuwan da ke cikin jakar mu don mu san ciki da wajen ta dole yar uwa ki san zaki zazzage dukanta komai ki fayyace.
Ke ce kika yi kira na in zo fadar ki in zauna Nawara gare ki na yi rubutun da za ki riƙe shi ki nuna Nawara. Akwai salo gare ni da ke sa masoya su zauna Nawara. Akwai dubin kalami amma sai kin bani dama irera. Nawara, Nawara, Nawara ke ce buri Nawara, Nawara, Nawara ke ce zaɓi na. Nawara ke ce zaɓi na.
Nawara, Nawara, Nawara kai ne buri. Nawara, Nawara, Nawara kai ne zaɓi.
Nawara, Nawara, Nawara ke ce buri Nawara, Nawara, Nawara ke ce zaɓi na.
Na gode, lallai na gode.
Alhamdulillah.
Gaskiya na yi farin ciki da samun wannan labarin.
Allah sarki.
Alhamdulillah, mun gode Allah. Allah ya sauke ki lafiya.
To Allah ya raba lafiya.
Amin ya
Wata nawa kenan Anti Nawara?
Sati 6 likita ya ce.
To kin ga sai ki dage da cin kayan marmari da abubuwa masu gina jiki saboda ke yanzu ba irin kowa bace.
An gama Sadiq Oga sai ka ce wani mai aure.
To kuma ai da akwai girma ko shekaru ai ba su bari.
Kin ga kenan yanzu. Dama yar uwarki har makota take shiga dan ta je ta yi wa 'ya'yansu wasa. Kin ga yanzu gashi nan nesa ta zo kusa sai dai mu jira lokaci.
A to shikenan ai ko dan ki dinga zuwa gidana kullum zan yi ƙoƙari na haihu da wuri. Ai Farida, in ban da aure ba abin da zai raba ni da ke dan ban saba da kowa a duniya kamar ki ba.
Haka ne anti.
Sai ki shirya bayan goyo.
Allah ya kai mu lokacin da zaki haifo mun ɗana.
Ɗanki kuma?
Ɗana ne ai ba ɗanki ba.
Ki zai sha goyo wannan ɗan goyo aure.
To waya na kuna neman kuwa ne ni fa gidan nan haka ake sai a riƙa haɗe kai ana bari na a baya.
A'a to.
Kai ba namiji ba ne in banda abinka su kuma mata ne?
Haka ne. To kuma yanzu shikenan yanzu ma gashi kin haɗe mun kai gashi kin goyi da bayansa akan magana.
Kin ga zo ki kama hanya ki tafi gidan mijinki daga asibiti ki. Kama hanya ki tafi in kika biyo surutun gidan nan ba tafiya za ki.
Gashi nan har kamannin ki sun canja.
A to ta daidai a zo ai abin kunya.
Ya kika tankware kafa? Ai mai ciki ba ta lankwashe kafa, miƙe kafan ki, miƙe miƙe. Miƙe ta sosai.
To sha kankana sosai tana da amfani sosai a wurin mai ciki.
Kuma ai kankanan ma tana wanke ciki ko ma?
Eh, tana wankewa. Ai tana da amfani sosai mai ciki ta dinga shan kankana. Allah sarki. Ai idan Allah ya sauke ta lafiya, idan namiji ta haifa, ai sunan mahaifinka za a sa.
Allahu akbar. Allah ya ji kansa.
Amin.
Allah ya masa afuwa.
Amin.
Sai kuma Allah ya baki tsoron mai amfani.
Amin. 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 Allah ya muku albarka.
In kuma mace ba?
Ai mace kuma ai ina ganin kila ni sunana za a sa. In kuma mace ce sunana za a sa. A'a, ikon Allah. Abin ya zo. Ai baka sani ba yadda ka san in jawo haihuwan nan.
Sannu. Kunya ki take ji mama, shi yasa ta fita.
A'a, ta saki jikinta. Wallahi da ta saki jikinta ai 'yata ce. Ni zan karɓi haihuwar fa.
Allah ya raba lafiya.
Amin.
Amma dai ai ni tunani na ta je gida ta yi wanka in ta haihu.
Wani irin wanka a gidansu? Ba inda za ta je ta yi wanka, in gaya maka gaskiya. A nan za ta haihu, a nan za ta yi wanka.
Hajiya, ba ni son ƙure yarinyar nan. Ta sadaukar da abubuwa da dama saboda mu. Sannan kuma 'yan uwanta suna da haƙƙi a kaina. Ba na son na ga na nisanta ta da 'yan uwanta.
Kaga, na fa gaya maka abin da fa ba zai yiwu ba ne. Kama cire shi daga cikin zuciyarka. Zancen za ta tafi gida ta yi wanka, 'yan uwanta suna da haƙƙi, suna da waye. Ai ni ma ina da haƙƙi a kanta saboda 'yata ce. Duk abin da za a yi wa ɗan da yadda na haifa a ciki na haka zan mata. Don haka babu wani zancen tafiya gida wanka, ka daina ma wannan maganar.
To, na daina.
Ba zai yiwu ba. Nawara kenan.
Wallahi mama.
Na shagwaba ni.
To mama, kin san ba na son in ga kullum kina complain ɗin ciwon ƙafa.
A to ai shikenan yawa, Nawara. In aka tashi kawo abincin ranar nan, a haɗa da farfesu.
Ai mama, na miki farfesu tun jiya. Wallahi mama, kin san me? Irin dahuwar kalwar nan miki.
A kai na ji daɗi wallahi. Kai, ai kina shagwaba ni. Allah dai ya miki albarka. Nawara, me zan gani? Me haka? Lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nawara! Ina? Nawara lafiya? Inna. Anas! Anas! Kai! Kai Anas!
Yanzu sai zuwa Allah ya kai mu ji, sai ku zo ku ji sakamakon gwaje-gwajen da aka yi mata.
Okay. Sannu.
Amma kafin nan, a Nawara, zan so na ji yadda kike ji da kuma me ya fara samun ki tun farko akan wannan ciwon, domin akwai abin da nake zato. Ba na sai dai ne jumping to conclusion ne ba tare da an yi abin nan ba. Ina son ki ɗan yi min bayanin.
Kaina ne yake ciwo sosai kamar zai ɓare biyu. Kuma wani lokacin sai in ji numfashina yana ɗaukewa.
Yanzu ya kike jin sa?
Yanzu kaina yana ciwo sosai.
To yanzu lafiya wannan lamari, dakta, menene ke damunta?
Kar ka damu. Dama dai kawai ina son sami history ɗin abin da yake damunta ne da yadda ta fara ji. Kawai idan Allah ya kai mu jibin sai ku zo. Ka ji ko? Ba matsala. Ku koma gida sai jibi idan Allah ya kai mu.
Sannu, ba matsala.
Sannu Nawara.
Sannu mama. Wallahi mama, da kin bani na tafi ɗakina na kwanta ba wani.
Kai ki je ki zaman ki. Ki bari sai ya dawo. Ɗan da ke ji jikin nan idan kika je ciwon ya tashi kuma fa ba kowa. Bari ya dawo sai ku tafi.
Ba komai mama, likita ma fa ya ce ba wani abu.
A'a.
Kin ga kina baki a zaune a bedside, ni kuma na hauye miki kan
Ba ku komai, sannu. Ciwon nan naki yana damuna wallahi. Na rasa yadda zan yi da zuciyar nan tawa akan ci.
Mama, ki kwantar da hankalinki, ba wani abu. Cikin kaina ne da yake wani irin ciwo, amma insha Allah likitan ma ya ce ba komai, Allah zai sauke.
To, Allah ya ƙara lafiya. Allah ya sauwaƙa. Sannu. Ikon Allah. Wallahi sam na kasa kwanciya hankali.
Kaga dai kamar yadda na yi muku bayani. Anas, kamar yadda na yi maka bayani, don Allah kar ka yi wasa. Wannan leukemia ɗin, kansa ce ta jini, ƙone mata jini za ta ringa yi. Kuma stage ɗin da take, tana wani stage mai hatsari. Idan kuka yi wasa za ku iya rasa ta. Hatta wannan cikin nata, sai an ba a hankali ta ringa zuwa asibiti akai-akai. Za mu yi ƙoƙari mu ga abin da ya kamata a yi.
A likita dai na magana da shi. Daga naira 1 zuwa miliyan 100 zan iya kashewa domin ceto rayuwar Nawara.
Ban ce maka za ta mutu ba, domin ranta ba hannuna ike ba. Na ce maka idan kuka yi wasa za ku iya rasa ta, kuma gaskiya na gaya maka. Ina nuna maka hatsarin da ke tattare da ita ne domin wannan ciwon nata mai hatsari ne. Anas.
Allah ya sauke. Na gode likita. Likitan Allah da ba ta mutu ba. Na gode.
To dan wa ce maka za ta mutu sai ka yi wasa.
Ko ina a duniya zan iya kai matata domin in ceto rayuwarta zo mutu.
Ni kaina zan fi son hakan. Wannan is up to ni dan na riga na gaya maka ai iya abin da ya kamata na gaya maka.
Yanzu wannan tunanin da nake yi, ba ta kaina nake ba, ta abin da yake cikina nake yi.
Wannan wace irin magana ce? Abin da yake cikinki ya zo duniya ne? Ya kamata ki yi tunanin kanki da kanki. Ke wace lalura ke ɗauke da ita? Kin yi alƙawarin za mu rayu tare, za mu tsufa tare.
Ni tawa ta riga ta ƙare. Ni yanzu fata na kar mutuwa ta yi min gaggawa ta bani na haifi abin da yake cikina. Ko ka samu abin da zaka gani ya ɗauke maka kewa.
Nawara, ki daina min wannan maganar. Ba na son haka. Zan nema miki magani. Daga nan har inda ƙarfi na ya ƙare sai na nema miki abin da za ki samu sauƙi.
Anas kenan. Ni fa da ta riga ta ƙare. Na kuma miƙa Allah lamurana. Ni dai fata na Allah ya sa in cika da imani.
Dan Allah dan Annabi abin da nake so. Kada ki sake ki bari Hajiya ta gane wannan abu. Son jikoki ba zai sa ta tausaya mana ba. Ciwo a gurinta ba wani abu zai zama mata ba.
Insha Allahu, duk abin da kake so shi za a yi. Amma ina neman wata alfarma a gurinka guda ɗaya. Ka banni na gaya wa ummata. Ka san addu'a iyaye tana da tasiri ga 'ya'yansu, ko za ta taya ni addu'a.
Shikenan, ba komai.
Na gode. Kai ma kuma ina buƙatar addu'ar ka mijina.
Ba komai. Allah ya yarda addu'a ba dare ba rana zan ci gaba, amma inda tashin hankali na Hajiya ta san wannan lamarin.
Ni da ma na san Umma sai kin sa ni kuka. Dan ni ba wanda zai karya min da zuciya in ba ke ba. Zan iya dakewa a gaban kowa, amma banda a gaban ki.
Muna murna za mu ƙaru. Ashe rabuwa za mu yi. Allah, yarinyar nan marainiya ce. Tun tana ƙarama iyayenta suka mutu. Allah ka bar min ita.
Alhamdulillahi. Umma, dama ba abin da nake buƙata illa addu'arki. Tun da kika yi kuma sai na ji sanyi a cikin zuciyata.
Wannan wace irin cuta ce mai yanke ƙauna, mai raba masoya?
Ba ma ya so maman shi ta sani, saboda idan hajiyan shi ta sani ya san za a iya samun matsala. Kullum fargabarsa shine yadda za mu rabu da shi, baya so.
In Allah ya yarda babu wanda zai ji wannan maganar daga bakina, Nawara. Kuma duk da haka ba za mu tsaya ba, za mu ci gaba da addu'a. Allah ya yi miki. Allah ka kawo mana ɗauki.
Nawara, ki bar wa Allah.
Ba ta da lafiya? Ba za ta ƙara haihuwa ba? Wataƙila ma mutuwa za ta yi. Wannan dama ce kika samu, Farida. Kin yi haƙuri a baya. Yanzu lokaci ya yi da za ki kasance da muradin ranki kuma abin ƙaunarki mafi girma a cikin rayuwarki.
Me yake damun ka ne? Eh?
Kai, ai haihuwar nan ba za ta yi nan ba. Ya kamata a je asibiti. Don likita ya tabbatar mana da cewa tana da buƙatar masu karɓar haihuwar ƙwararru.
A'a. Kai, Farida, a gaishe ki. Farida manya kenan. Akwai ƴaƴa dai ta kama ƴan nan ta riƙe ta kam ta ƙaƙume ta hana kowa ya ɗauka. A hannu dai, a hannu dai.
Ai mama, haka Farida take tun tana karama, son 'ya'ya ta cika mana gida da yaran makota.
Allah sarki. To ana ga ke ta za a kai wa yaye.
Gaskiya kam. Ni ma da abin da zan ce kenan na ci to ko ita za ka yi waye kuma sai kika riga ni fa.
A to shikenan, in aka tashi yayanta sai a kai mata ta yaye ta.
Shikenan, an gama.
Ina ruwan Farida manya. A'a. Yaya, lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya, lafiya?
Anti,
Sannu, sannu, tashi, tashi. Sannu, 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 sannu. Ciwon kan ne?
Anti, ciwon kan nan ne yake damuna. Yau na manta ban sha magani.
A'a, to ai ku gara a sha magani.
Sannu, anti.
A'a. Yaya, ko ta ɗauke ta?
In kin je gida ki gaida su Umma.
To anti.
Bari mu je mu dan kwanta.
To sannu. Ki sha maganin fa.
Zan sha.
Yawwa. Oh, ikon Allah. Allah dai isa waƙa. To, ka ciwon kai ai ba daɗi.
Nawara, Nawara, Nawara.
Farida. Za ki fita ne?
Eh wallahi zan tafi.
To, dama na ce in tambaye ki mana.
Eh Hajiya.
Ciwon ƴar uwan nan taki. Wani irin ciwo ne wannan ciwon kai ya ƙi ƙarewa? Ba gara in san wani iri ba ne ko ni ma na ɗan samun ɗan taimaka, na ga abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Shi ne nace bari in tambaye ki ki gaya min.
Hajiya, ba ta faɗa miki abin da yake damunta ba?
Ta gaya min ba. Me ke damunta? Ba ciwon kai ba ne?
Ciwon kansa ne yake damunta.
Kan me? Kansa?
Ciwon kansa, Hajiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah.
Ya daɗe a jikinta kuma ya ci ƙarfinta fiye da tunaninki.
Hmm?
Nan da ɗan wani lokaci kaɗan gashin kanta gaba ɗaya zai kakkaɓe. Ya riga ya gurɓata jininta. Ni na ɗauke ki a matsayin uwa Hajiya, ba zan taɓa iya ɓoye miki komai ba. Kin ga wannan yadda yake gani Fatima? To daga kanta Anti Nawara ba za ta ƙara haihuwa ba a duniya.
Hmm? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya zan tafi. Dan Allah Hajiya kar ki gaya wa kowa cewa daga bakina kika ji maganan nan. Sai an jima.
A haye dawo Dawayya. Albishirinku jama'a, Dawayya Movies da kuma Rukayya Dawayya Channel, wato 'yan tagwayen tashoshinmu akan manhajar YouTube. Mun shirya tsaf domin kawo muku shahararrun fina-finanmu na da da na yanzu kamar irin su Ummi Sambo, Nawara, Hawan Hawa, Hajjaju, Kun Yi Sake, Ta Isa, Ta Fi Su da kuma Zato Ne, tare da shahararren shirinmu mai suna Jakar Mata Sirrinmu, wanda muke kawo muku shi duk sati ranar Laraba ƙarfe 8:30 na dare a cikin wannan tagwayen tashoshin namu na Dawayya Movies ko kuma Rukayya Dawayya Channel a manhajar YouTube. Kar ku manta, ku je ku subscribing Dawayya Movies Channel tare da Rukayya Dawayya Channel tare da danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon ƙayataccen fina-finai da kuma shahararrun waƙoƙi na da da na yanzu domin faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa a kowane lokaci. Kamfanin Dawayya Movies kamfanin ku ne.
China amarya, kina fito da rangaji.
Kika yi kira na in zo fadar ki in zauna, Nawara. Gare ki na yi rubutun da za ki riƙe shi ki nuna, Nawara. Akwai salo gare ni da ke sa masoya su zauna, Nawara. Akwai dubin kalami amma sai kin bani dama irera. Nawara, Nawara, Nawara ke ce buri, Nawara, Nawara, Nawara ke ce zaɓi na. Nawara ke ce zaɓi na.
Nawara, Nawara, Nawara kai ne buri. Nawara, Nawara, Nawara kai ne zaɓi.
Nawara, Nawara, Nawara ke ce buri.